Muna mamakin yadda aka yi wannan abin wallahi. Za ba dan siyasa ba, dan siyasa ne na ƙaramar hukuma kawai. Mun muka saka shi a speaker, a speaker ma ya kasa, aka cire shi. Sai aka ba dan siyasa bane gogagge, dan siyasa ne na ƙaramar hukuma na gida ma. Zaɓe kawai yake ci shikenan, ya sa'a shikenan, amma bai san siyasar jihar Kano ko siyasa ba. Na farko ba zo an ce za a yi zaɓe ba, ba a faɗi ranar zaɓe ba, ba a ce sa rana ba, ba a faɗi ka'idoji ba, ba fa a taɓa maganar ma zaɓen nan ba. To me kawo ba rami, me kawo rami?
To dan sarki kenan ba shi da zancen yin takarar shugabancin jam'iyya a Kano kenan.
Gwamnan Kano nake so in zama, haka nake addu'a Allah ya bani.
To dan sarki kenan ba shi da zancen yin takarar shugabancin jam'iyya a Kano kenan.
Gwamnan Kano nake so in zama, haka nake addu'a Allah ya bani.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas kenan, a daidai lokacin da yake yi martani ga ƙaramin ministan ma'aikatar gidaje da raya birane na Najeriya, Yusuf Abdullahi Ata, wanda ya barazana ficewa daga jam'iyyar, da ya ce matakar aka sake mai da Abdullahi Abbas ɗin kan kujerar shugabancin jam'iyyar. A jiya ne dai muka baku labarin yadda shi ministan ya barazana ficewa daga jam'iyyar APC a jihar Kano matakar Abdullahi Abbas ya dawo shugabancin jam'iyyar a karo na biyu, wanda ya ce shi ne ya yi sanadiyar faɗuwarsu zaɓe a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. To sai dai tuni Abdullahi Abbas ya ce shi Atafa ba ma ɗan jam'iyyar tasu ta APC ba ne, domin kuwa sun yi mamakin yadda ma aka ɗauko shi aka bashi kujerar ministan a samataka. Daɗin daɗawa ya bayyana takaicinsa dangane da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zaɓo shi a matsayin minista, wanda ya ce sun sha gaya wa Tinubun bai fi ajiye ƙwarya a gurbinta ba.
Mu a wajen mu yan jam'iyya dama ba dan jam'iyya ba ne. A Kano gaba ɗaya a local government ɗansa ce muka yi na uku a Fagge local government. Kuma mu sani ba aka bashi minista, kuma har shugaban ƙasa mun gaya wa cewa ba dan jam'iyyar ba ne, antifati ya mana. Wannan shi sa yake faɗan hakan, shi ya san ba dan APC ba ne dama, so magana fita daga APC ya dama tuntun ma fitacce ne.
Bugu da ƙari, shugaban APC a jihar Kano ya bayyana ƙaramin ministan a matsayin ɗan siyasa na ƙaramar hukuma, wato ƙaramar hukumar Fagge, ƙaramar hukumar da ya ce na uku suka yi a zaɓen da ya gabata.
Ai mu abin yana ta bamu mamaki, muna mamakin yadda aka yi wannan abin wallahi. Za ba dan siyasa ba, dan siyasa ne na ƙaramar hukuma kawai. Mun muka saka shi a speaker, a speaker ma ya kasa, aka cire shi. Sai aka ba dan siyasa bane gogagge, dan siyasa ne na ƙaramar hukuma na gida ma. Zaɓe kawai yake ci shikenan, ya sa'a shikenan, amma bai san siyasar jihar Kano ko siyasa ba.
A ƙarshen ƙarshe ne dai ya jaddada matsayinsa na cewa shi fa yanzu ya girmi kujerar shugabancin jam'iyya, illa kujerar lamba ɗayan jihar Kano, wato gwamnan Kano, wadda yake fatan ɗarewa a shekarar 2027, kamar yadda gidan rediyon tarayya Pyramid a jihar Kano ya tattauna da Abdullahi Abbas ɗin.
Na farko ba zo an ce za a yi zaɓe ba, ba a faɗi ranar zaɓe ba, ba a ce sa rana ba, ba a faɗi ka'idoji ba, ba fa a taɓa maganar ma zaɓen nan ba. To me kawo ba rami, me kawo rami?
To dan sarki kenan ba shi da zancen yin takarar shugabancin jam'iyya a Kano kenan.
Gwamnan Kano nake so in zama, haka nake addu'a Allah ya bani.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.